Ƙasar Nijar ta bayyana lokacin da za ta fara ɗaukar dakarun sojoji waɗanda suke sababbi matasan ƙasar Nijar ɗin, haɗe da kuma yunƙurin cika alkawarin da ta ɗauka a kwanakin baya a daidai wannan lokaci yadda ta fitar da sanarwa ranar ta zo gab. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Ƙasar Nijar ta ayyana fara ɗaukar jarumai hazaƙai waɗanda suke ƙasa kuma suke so su shiga ƙungiyar ta soja, wanda kuma yanzu haka ƙasar Nijar ɗin ta fara nuna goyon bayanta a dangane da matasan da suke da zuciya da kuma jajircewa a kan ƙasar tasu, wajen ganin cewa sun fito su ma sun nuna irin jarumtar da suke da ita. Lalle babu shakka ƙasar Nijar ɗin ta bayyana lokacin da za ta fara ɗaukar sojojin a cikin ƙasar ta Nijar, duba da yanayin yadda ƙasar ta Nijar ta bayyana yanayin al'umma waɗanda suke a cikin ƙasar wanda ba su da aikin yi, kuma mafi akasarinsu matasa ne. Haka zalika ana da ƙarancin sojoji wanda idan aka ɗauke su lalle babu shakka za su samu abin yi. Haka zalika za a sake zage damtse domin bawa ƙasar Nijar ɗin tsaro kamar yadda take buƙata a daidai wannan lokaci. Kasancewar gwamnatin sojar ƙasar Nijar yanzu haka gwamnatin soji ce, shi yasa muke ganin cewa za ta ba wa sojoji dama haɗi da ɗaukar manya-manyan sojoji fiye da sauran ma'aikata a cikin ƙasar. Wannan kuma lalle babu shakka ya fara tabbata kuma ya fara bayyana, sai dai a wajen 'yan ƙasar a hakan abin alfahari ne, haɗi da nuna murna da kuma goyon bayan yunƙurin na ƙasar Nijar da take a daidai wannan lokaci. Lalle babu shakka gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta fitar da sanarwar ranakun da za ta fara ɗaukar waɗannan sababbin ɗalibai a ƙasar ta Nijar, wanda ta tabbatar da cewa za a ba su horo na musamman kuma cikin tsanaki, cikin farin ciki da kwanciyar hankali ba tare da tsangwama ko kyara ba. Sabida su ne waɗanda za su iya zama shugabannin gobe, tun da ya ƙasar Nijar ɗin yanzu haka tana ƙarƙashin mulkin soji na General Abdulrahman Tchiani, don haka dole ya ba wa sojoji dukkanin irin kula da kuma gudunmuwar da ta dace. Wannan sanarwa ce ta musamman ta fita daga gwamnatin ƙasar Nijar ɗin wacce take shirye-shiryen raba matasa da zaman banza a cikin ƙasar. To masu sauraron mu na yau da kullum, wannan kenan duka duka shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da ƙasar Nijar ɗin da take yunƙurin sama mutane aiki ta hanyar ɗaukar su sojoji a cikin ƙasar. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.